To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani matashi bayan ya banka ma budurwarsa wuta. Idan ba ku manta ba, shi dai irin wannan rashin mutunci a ƙasar nan tamu Najeriya lallai yana da yawa, kuma abubuwa ne da dama wanda za su faru kai baka taɓa tunanin lallai irin hakan zai iya faruwa ba, amma kuma a ƙarshe sai ka ga ya zo ya faru. Domin dai ita kamar yadda wannan budurwa ta bayyana da kanta, ta ce lalle ranta ne ya ɓaci bayan sun yi faɗa da saurayinta, inda kuma ta je ta sayo fetur ɗin nan da kanta, amma kuma daga baya shi saurayin sai ya karɓa, inda ya watsa mata a jikinta, take yanke ta kama da wuta, wanda kuma kafin dai ta mutu ne aka zanta da wannan budurwa. To amma kuma daga baya rai ya riga ya halinsa, tunda jikinta duk ya ƙone gabaki ɗaya. Kuma irin wannan cikin satin da ya gabata an samu wani matashi shi ma mara imani a jihar Neja, wanda shi ma ya banka wa mahaifinsa wuta, wanda take yanke shi ma wannan mahaifin nasa ya ƙone. Ko da wani lokaci za ka ga mutum guri da yake da ya taso ya isa aure, Allah Allah ne ya aure. To amma da yake Allah ya riga ya ɓoye gaibu, domin dai shi kanshi yanzu wannan mahaifi ɗan ɗansa ya halaka shi, da a ce ya riga ya san cewar lalle ɗan ɗansa ne zai ajalinsa, to kaga ba zai dama ya aure ba, balantana kuma har haka ta zo ta faru da shi. Abin da zai baka haushi, wanda dai a yanzu ni na tabbatar a wannan zamani ko da babu 'yan sanda kuma babu wani ma'aikatan tsaro, lalle da matuƙar wahala ga lalle ka kama mutum wanda yake ma musamman mahaifinka ka banka mishi wuta, sannan ko mutane su zura ma ido su ƙyale ka. Ni na tabbatar hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole a ɗauki mataki na doka wanda ya dace da kai. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci su dai irin wayannan mutane lallai zaka ga ana tare da su, to amma kuma zaka ga san ransu lallai ya riga ya yawa, tunda yanzu duk mutumin da aka ce ma yanzu ya kama wani ya ƙona shi, to kai ko me kake gani? Shi kansa ya yake ji ko a kansa? Tunda yanzu wannan shine ƙarshen rashin imani na ƙarshe. Domin yanzu ko su 'yan ta'adda wanda ake suke fice a ƙasar nan tamu Najeriya wajen kama mutane suna yin garkuwa da su, su ƙona gidajensu, sannan su tafi da su daji, to su ma kansu ina ganin iya azabar da za su yi mutum kenan shine kisa. To balantana kuma a ce ɗan da ka haifa kwata-kwata a ce bai da imani, kuma kai da kake mahaifinsa bai raga maka ba, to ni ina gani ina ko kuma ga ce yanzu ya samu wani a gefe, yanzu wani rigiman ya haɗa su, to kaga sai abin da gani kenan. Dan ma kaga yanzu 'yan sanda suna da ƙoƙari, duk inda aka irin wannan aika-aika lallai za su shiga su fita, duk wanda ake zargi sai sun tabbatar sun kama shi. Duk da yanzu bayan ƙona wannan matashiya, lallai rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta yi yunƙuri inda ta kama wannan matashi wanda ake zargi, wanda kuma lallai yanzu yana hannunsu, inda suka ce yanzu za su tsaya su ci gaba da gudanar da bincike, sai in an tabbatar da cewa lallai ba shine ya wannan aika-aika ba za a iya sakin sa, in kuma shine ya wannan aika-aika to kaga shikenan yanzu zaman gidan yari ya same shi. A ƙarshe 'yan sanda za su gurfanar da shi a gaban kotu, wanda kuma idan an tabbatar da cewa shine kashe wannan matashiya, to kaga shi ma ya san hukuncin da za a yanke mishi. Idan ba ku manta ba, irin wannan rashin imanin ko a jihar Kano ya taɓa faruwa, inda aka samu wani mugu wanda ake kira Umar tare da shi da abokansa, inda suka faɗa gidan wata matar aure. Wanda take yanke wannan matar aure suka yi mata yankan rago tare da 'ya'yanta shida a wannan lokaci. Sai da hankalin jama'a ya tashi ganin wannan aika-aika da aka yi. Shi ma take yanke gwamnan jihar Kano a wannan lokaci ya ce lalle ya ba da tsawon awa 24, duk inda wanda masu laifin nan suka shiga to lalle 'yan sanda su ƙoƙarin su kamo su. Haka aka yi, kafin awa 24 kuwa 'yan sandan jihar Kano lalle sai suka binciko wannan masu laifi. A shi ma da suka yi laifin kwata-kwata ba su gudu ba, inda duk wani abu da ake lalle a lokacin da suka yi wannan kisa tare da su ake yi. Sai daga baya da asirin sai tonu, sai aka gane cewa lalle shi asalin ogansu Umar da ya wannan kisa ma ya je gida ne ya canza kaya, inda ya wanka kuma ya sa fararen kaya, ya dawo wajen wannan zaman makoki da ake, wanda duk wani abu da ake a wannan guri lalle tare da shi ake. To amma kuma a rashin sani ne sai da asiri sai tonu, mutane suka dinga mamaki, gashi dama ciwon shi dan uwan wannan matar aure ne, amma kuma saboda tsabar renin wayo da kuma renin hankali ya zo shiga cikin mabaranta, aka zo aka yi wannan aika aika. Daga baya kuma da binciken yan sanda zurfi sai aka gano cewa lalle ba wannan matar auren kaɗai ya taɓa kashewa ba, dama an taɓa kashe wata matar aure da ita da abokiyar zamanta a unguwar Ɗore. Sai aka gano cewa lalle duk Umar shi ke wannan kashe-kashe, wanda dai har yanzu babu wani takamaiman bayani wanda ya nuna cewa lalle Umar ga dalilin da yasa yi wannan aika-aika, zalunci ne kawai wanda suka saba yi. Domin dama a jihar Kano za ka ga kana cikin tafiyan ka wani lokaci barayin waya za su iya zuwa su caka maka wuka kawai saboda wayarka, su ɗauki wayar su tafiyar ta. Wani lokaci kuma za ga a cikin keke napep suke su wayannan barayi, wanda idan ka shiga keke napep ɗinsu a matsayin fasinja za su ɗauke ka, sai su buga maka wuka, su jefo gawanka ƙasa, su tafi da wayanka. Abin da ke faruwa gashi da 'yan sandan jihar Kano bakin ƙoƙari suna bakin ƙoƙari, lalle suna iyayen su domin su ga duk irin wayannan masu laifin lalle an yi maganin su. To.
Amma kuma sai ga abin ya ci tira. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To, assalamu alaikum, sunana SP Nafi'u Habib, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi. Baiwar Allah, ga ki na ganki a ɓangaren emergency na asibitin Teaching Hospital ta ATBU, jikinki ko ina a ƙone. Farko za ki iya faɗa min sunanki?
Sunana Maryam Babangida.
Maryam Babangida, a wane gari kike?
Giyaɗe Local Government.
Ok, jihar Bauchi.
Eh.
To, me ya faru?
Daga farkon soyayya ta da shi kuke so ko kuma abin da ya faru yau?
A yanzu me ya faru yau na ganki a wannan hali? Don mun kama wani yana hannunmu yanzu, ana zargin shi ko yana da hannu akan wannan ƙunar da muka gani a jikinki, wanda ga shi nan ko ina a jikinki a sale.
Saurayina ne shi.
Shi ya sa miki wutan?
A'a.
To, ya aka yi?
Bayan sallah, dama ban san ko yana da wani nufi a zuciyarsa ba, ko kuma ko na ɓata mishi rai bai gaya min ba, ko na mishi wani abu a ƙasa da bai faɗa ba. Bayan sallah na ga chat ɗinsa da wata budurwa. Kafin sallah na kama shi da budurwa. Har na canza security wayansa, nan ma muka yi faɗa har ya buge ni, muka yi kamar mun rabu.
To, me ya faru yau kawai, saboda jikinki baki lafiya kar ki magana da yawa. Yau abin da ya faru yau kawai har kika samu kanki a wannan yanayin, waye miki?
Na je ni yau tun da azahar gurin abokinsa na fara zuwa. Na ce mishi, "Habib, me ya faru? Gaya mun abin da aiki ya faɗa, saboda jiya na je ya mun korar kare." Ya ce in fita, ni kuma ba na so in zauna a gidan ƴan uwana saboda ba su san na zo ba. Sai na je ni kan titi na kwana a tasha. Sai na dawo yau da safe. Sai na samu baya nan. Sai na tsaya har azahar. Ko ya fita ne ko bai fita ba, sai na je wani waje na dawo. Sai na ga da azahar yana nan. Sai na fara zuwa gun Habib. Sai na ce, "Me aiki ya ce maka jiya?" Sai ya ce min shi ya ce mishi ya rabu da ni. Sai na ce mishi, "To wani laifi na mishi?" Na san kawai faɗansa da budurwa da ni, da ma a waya muka yi, abu bai kai ya kawo ba zai ce ya rabu da ni ba. Sai ce shi dai ya rabu da ni. Da ya kira shi ma suna magana yake ce mishi jiya ko na isa gida na kwana lafiya. Kashe mishi waya yayi. Sai na je na same shi, da na je na same shi yana zaune, sai ya ce, "Me kika zo yi?" Sai na ce, "Na zo magana da kai ne, ka yi haƙuri ka fito." Sai ya share ni ya je ɗaki, na sake ƙwanƙwasa mishi. Na ce, "Don Allah ka fito." Wannan ƙunar, ni ne nan na ƙona kaina.
To, da me kika ƙona kanki?
Ni dai na san na siyo fetur, amma kuma ban san ya aka yi wuta ta shiga jikina ba. Ni in na yi fushi dama ina da aljanu. To ban san ya aka yi na kama da wuta ba.
Eh, amma dai kin san kin sai fetur.
Na san na ce.
Wa ya zuba miki fetur ɗin, ke da kanki ko wani?
Ni ban san ni na zuba ba ko wani ne ya zuba mun, amma tabbas sanda na sai fetur ɗin ma ina cikin fushi.
To
Har na ba da kuɗin lemo na a gurin.
Wa ya saya, ya sunan saurayinki?
Ahmad Ibrahim Shehu.
Ahmad Ibrahim Shehu. Amma ba kuma shi ne ya sa miki ba.
Ni ban san wa ya sa mun ba, ni dai tashi yanzu na yi na ganni a asibiti.
Lokacin da kike riƙe da fetur ɗin, za ki iya tuna na ƙarshe kina kusa da shi ne ko nesa da shi?
Muna kusa ne, suna taɗi yana ta masifa.
To, amma kin saya fetur da niyan don ki sa ma kanki wutan ne?
Ban saya ba saboda
Me za ki da shi da kika saya?
Kawai na saya ne saboda in gwada shi. Na ce mishi don Allah ya yi haƙuri.
To yanzu dai baki zargin shi da sa miki wuta?
Ba na zargin shi.
To muna fatan Allah ƙara miki lafiya da kuma ba da shawarin ko meye yayi zafi a riƙa miƙa wa Allah.
Ba na zargin shi, amma sai dai ya toge mun haƙƙina da yawa in bai aure ni ba.
To Allah baki, Allah tabbatar da abin da fi zama alheri.
Amin ya rabbi.